Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Iya Rohit da kai, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum da muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma bakin mu dama domin sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Muna karɓar bakuncin ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓun Gumi da Bukkuyum a majalisar wakilai ta tarayya karo na biyu a cikin wannan shirin. Mun zo domin mu tattauna kuma mu yi waiwaye a don tafiya. Kusan wa'adi na wakilcin da yake ya raba shekara 2 har da rabi. Akwai buƙatar mu zo mu yi bibiya akan alƙawalan da ɗaukan mu al'umma shi da kuma abubuwa waɗanda Allah ya bashi ikon saukewa. Mu kuma yi bibiya akan shi fage na siyasa, a canjin shekar shi daga jam'iyyar shi ta PDP zuwa APC, da kuma yadda ya iya muslim circumstance da ya samu kanshi na ƙoƙarin riƙe al'ummar shi da kuma wasu magoya baya waɗanda za su biyo shi a cikin wannan sabon jam'iyyar tashi da ya koma ta APC. Za ku ma dubi al'amurra waɗanda ke kai suna kawo, musamman abubuwan da suka jibanci sha'anin harkar tsaro, waɗanda wa ƙananan hukumomi biyu da ke wakilta na Gumi da Bukkuyum suna ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi waɗanda aka yi tagging a matsayin red line ko kuma danger local governments, waɗanda matsalar sha'anin harkar tsaro take bibiya. Kusan duk wanda yake sauraren kafafen yaɗa labarai, musamman na ƙasashen waje irin BBC, time to time yakan ji irin ƙorafe-ƙorafe da raising alarm da shi ɗan majalisar nan yake yi, musamman la'akari da yadda waɗannan ɓata garin suka addabi al'ummar da yake wakilta. Kana kuma za mu dubi wannan Northwest Development Commission da aka yi setting, inda yake yanzu shugaban kwamiti mai kula da wannan sashen. Mu dubi chances da opportunities waɗanda yake gani akwai, waɗanda kuma da kuma riba ko alfanun da wannan zai iya jawo ma al'ummar da yake wakilta da kuma jihar Zamfara kafatan. Honorable, muna maka barka da shigowa karo na biyu a wannan shirin.
Na gode.
Sunana Anas Sani Anka ne zan ja akala wannan tattaunawa, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shiri. A honorable, kai canjin sheƙa daga jam'iyyar PDP kuma jam'iyyar APC. A decision ɗinka ya zo ma wasu da mamaki, kuma wanda ya san menene hypothesis na siyasa baya mamaki. Ana cewa no permanent friend, no permanent enemy, magana ce ta permanent interest. Zan so mu ji dalilan da ya sa, duk da yake a wancan lokacin mun saurari bayanan da ka yi mashi speaker na ƙasa lokacin da ka ɗauki al'umma ka katin kare shi, amma za mu so mu ji dalilan da ya sa a kafatan kaga cewa jam'iyyar da ka wahalta ma kuma har kai takara a cikin ta ka ci zaɓe, kaga cewa kuma lokaci yayi na kabatta, la'akari da cewa lokacin da kuka zo kamfen na 2023 da kai da sauran takwarorinka 'yan majalisu wanda kuka yi wa jam'iyyar PDP halacci, kuna ɗaya daga cikin wa'yan masu riga waɗanda suka saura, wanda suka tsaya suka riƙa ma gwamna da ke sama baya har Allah ya ba jam'iyyar PDP nasarar da ta samu. Da kuma kwatsam an ce ba a wahala a gina gida da kai, bayan an gama an shiga kuma ka fita ka bar gidan. So amma duk wanda ka ga take irin wannan decision dole yana da wasu dalilai. Za mu so mu ji, sannan ko dalilan sun canza ya zuwa yanzu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan tambayar na san mutane da yawa suna so su ji daga bakina, don tunda na bar jam'iyyar PDP na dawo APC ban zanta da 'yan jarida ba akan dalilan. To ba zan so in faɗi wasu abubuwa ba saboda kaman tonan asiri ne. Amma wasu kuma zan iya faɗi. Gaskiya barin da na yi ba don komi na yi ba, don al'ummata na bari.
Shine dalili na farko.
Shine ma babban dalili.
Me aka kasa yi ma al'umma?
To kaga matsalar da ya sa na bar jam'iyyar PDP har yanzu tana nan, ban ga an canza ba. Na ɗaya, ka gani, jihar Zamfara ba local government ɗaya ba ne, local government ɗaya, biyu har 14.
To mu ɗauki 14.
Amma a zo a ce sauran local government ba su da amfani, to ni na ganin kuskure ne babba.
An yi concentrating
To amma akan da local government ɗina, har yau mukamai da ya kamata a ce an raba kowace local government ta samu, Mu namu har yanzu ba a bayar ba, duk da ma mun tafi din. Ka gani, ko da aka yi wancan kamfen, mutane da yawa sun aje mukamansu. Wanda wasu ana biya, wasu ma ba a biya, suna da mukami, mutum da yana da mukamin shi, amma ya aje ya ce zan zo in bi wannan tafiya in taimaka tafiyar nan. Amma aka wayi gari har yau, duk da mun tafi, ba a yi mukamai a cikin Gumi Local Government ba.
Mukamai na siyasa kake reference?
Sai wanda Na siyasa mana. To me amfanin ka shiga siyasa ka zo ba abin nan ba sakayya?
Gaskiya babu.
To ka gani akwai so kuma kana tare da mutane sun yi wannan abin saboda kai, sun bi ka, kuma na bi, na bi, na bi, har yana so ya zama abin da zai zama.
Haka.
Na ce to ba zai yi ba. Tunda aka yi kuma local government, maganar local government elections, ba zai yi a ce a ɗauko mutum da al'umma ba su so ba a tursasa a ce shi zai wakilce su. Ga kuma mutane sun ce ga wanda suke so, ba ni wai Suleiman wanda nake so ba, wanda al'umma ke so. Kuma wannan bisa kan alkawali aka yi kan cewa in lokaci za a bar al'umma ta yi abin take so. Wannan alkawali shi ni da gwamna ya gaya mu, na ce mishi eh, ba ni ba, amma a bari mutane su zaɓi wanda suke so ya zama chairman na local government ɗinsu. To kuma ya saba wannan. To kaga in an saba ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, to ka gani in an ce kyakkyawar safiya tun daga maraicen ta kake gani.
Dole. Ake Gani.
A siyasa da ka tsaya ana kuntata maka a cikin gida, wallahi gara kana adawa, tafi maka sauki.
Gaskiya ne.
Dan tun da na bar jam'iyyar nan na dawo APC, wallahi ni hankali na ya kwanta saboda na samu sauƙin Pressure ta mutane, saboda mutane sun fahimci me ke faruwa.
Pressure ta mutane.
Yanzu kaga cikin kwanciyar hankali muke, kuma alhamdulillahi, kuɗin wanka ya biya sabulu, kuɗin wanka ya biya kuɗin sabulu, wanka ya biya kuɗin sabulu.
Ya biya kuɗin Sabulu na.
Yawa, to dan dan yanzu kaga jiya na yi zama da ciyamomin jam'iyyar APC.
To ɓangaren al'umma
A cikin wannan zauren zaman akwai party party chairman.
Ciyamomin jam'iyya na mazaɓu.
Eh, na jam'iyya gabaki ɗaya, local government.
Na jam'iyya.
Kaga akwai masu ci wanda aka rantsar wanda wa'adinsu bai ƙare ba, akwai wanda suka sauka kafin su, duka complete ɗinsu.
Tsofaffi.
Akwai kuma na wanda suka biyo ni muka baro PDP muka dawo, complete ɗinsu a wurin.
Naka na PDP kuka dawo APC.
Akwai na Marafa, complete ɗinsu a wurin. Na Marafan ma har kashi biyu complete. Ka gani party nawa na zauna da su?
Kusan biyar.
Kusan biyar. Kaga kenan duka al'ummar Gumi tana nan cikin ɗakin nan. Kaga kenan mai tafiyar da na yi ta ƙara haɗa kan al'umma.
Gaskiya ne.
Wanda na sani duk wanda da in ya san siyasa, to jiya hanta shi ta kaɗa. Saboda wannan zaman da aka yi a ce duka party kuma kai haɗe baki guda ana magana ɗaya. To wannan alhamdulillahi, ni ba zan ce akwai ma matsala ba a wannan, saboda me ƙara faɗaɗa siyasan mu ta yi, alhamdulillahi.
To, but how in touch kake da mutanenka? Domin duk wanda ya san zaɓen da aka yi ma 2023 ba magana ce ta jam'iyya ba. Mutane sun gamsu da wakilcin ka ne.
Masha Allah.
Across party divide an jiha ma ƙuri'a.
Wannan abu ne da ba zan taɓa manta a rayuwata ba. Kaga kujerar da nake zaune a kai, to matasa su suka yi aikinta. Dan magana gaskiya, inda ƙarfin gwamnati ne ko ƙarfin kuɗi ko to da tun 12 da ake ta cewa an gama, da an gama da ni.
Tunda ka san baka Da an gama.
Amma wallahi matasa suka tsaya suka ce sam, wannan kujerar tasu ce, kuma suka anshe ta. To alhamdulillahi, lokaci wancan karan a wannan gaba, a wancan karan, wancan wa'adin nawa A wannan gaban ina iya cewa eh, alhamdulillahi, yanzu na san ni da mutane na musu abin da ya kamata.
Karo na farko. Na farko.
Kuma ni ban cewa na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, a'a, mutane su su faɗi. To a wannan karan yanzu, a wannan gaba, ban iya buga ƙirji in ce na yi ma mutane abin da ya kamata a ce na yi musu har zuwa wannan gaba.
Na.
Kuma yana da dalili, ba laifi na ba.
Za mu zo ga wannan. Zan so in ji yanzu lokacin da ka bar jam'iyyar ka ta PDP, kuma ka san irin kusoshi irin na siyasa da ka baro ciki a mazaɓarka. Akwai deputy gwamna yana cikin constituency ka misali. Akwai irin su sarkin yaƙin Gumi, su Bargaja, 'yan siyasa ne sananni. Sai kuma ka dawo kai joining a jam'iyya wadda yanzu misali za a ce idan kai maganar siyasa irin waɗannan jigajigan babu ta. Kusan yanzu a ce Kana ɗaya daga cikin jigogi tilo waɗanda jam'iyyar APC ke tinƙaho da su a constituency nan guda biyu. Ya kake ganin zaka tinkare su siyasance?
A to ai wancan siyasa na yi siyasa, kaga mun yi siyasa da su, ka gani?
Ga ƙarfin gwamnati kuma ga influence.
Mun haɗa kai an yi nasara. Na yi siyasa da su, na san me ake siyasa da su.
Kuma ka san fatan
Magana gaskiya ko, siyasa ta koma ga matasa. Wannan yanzu ka san babbar riga da ake ta a siyasa? Ita ce kawai.
Babbar riga ce kawai.
A babbar riga ce. Na gaya maka siyasa ta koma a wurin matasa. Wannan siyasar da muka yi mun ganta a fili, matasa su suka yi wannan siyasan. Kuma duk inda mutum zai amfani da babbar rigar shi ya zo ya dashe wanda suke ainihin aikin, to dole a samu matsala.
Haka ne.
Ka gani? So kuma faɗan cikin gida shi ne ce maka in ka ga ɓera ta fito daga wuri ta faɗa wuta.
Daga rami ta faɗa.
Daga rami wuta, to abin da ke cikin rami Eh, to kaga kuma mutane da tijawa ba za ka fito kai ce kai ta faɗa da su cikin faɗan gida ba.
ya fi wutan zahi.
Duk abin da aka maka sai dai kai haƙuri, ka ba magoyan ka baya haƙuri. To amma in abin yayi yawa, to gara ka je ka yi adawa ka tsaya gefe, ko su kuma su tsaya gefe. In ya so lokaci yayi A haɗu filin daga.
A haɗu siyasance.
Ka gane? So kuma alhamdulillah ni na gaba wani hafi. Wannan suna da ajandar su nan da in ka je za ka ji ana taken daga su sai 'ya'yansu. Wannan al'umma ke maganan nan ba ni ba.
Ƙwarai ku.
To kaga duk inda ake siyasa daga ku sai 'ya'yanku, to ni ba zan yadda in shiga su ba, dan ni ba daga ni sai 'ya'yana nake yi ba, ni al'umma nake ma aiki. Kuma duk inda na ga ba za a ma al'umma adalci ba, gaskiya ba zan tsaya ba. Gara in tafi gefe in so in ja al'umman mu je mu mu kwaci haƙƙinmu da kanmu. Ba maganar zama wai ka ce yanzu lokaci ya wuce da zaka ce kai ta bauta ma wani. Dole ne mu tsaya mu gyara al'ummarmu. Dole ne in ba mu gyara ba, wa zai gyara mana? Wanda ke da babbar riga yanzu me ya rage mishi?
Gaskiya, shekarun ba yawa.
Amma In matasa fa, wani na da shekara 50 a gaban shi, 60 a gaban shi, in ba mu gyara mishi yanzu ba, shi ma gobe in ya girma ba zai iya gyara ba. Dan baka ba mutum ilimi ba, ka nemo mishi sana'a da zai dogara da kanshi ba, me zai faru? Shan ƙwaya sai ƙara yawa yake yi. Matasan mu ga sunan saboda ba abun yi. Abu ya dame shi, me zai nema? Sai ya nema abin da zai ce zai kwantar mai da hankalin shi, amma ba ilimi balle ya san matsalar. So abubuwan da ya kamata a ce an tsaya ana yi yanzu, ka duba tunda aka sa ciyamomin nan na local government, dan ni kantomomi ne a wuri na har yanzu. Tunda aka sa kantomi, a'a, ba a yi zaɓe ba, dan na an yi zaɓe da ba haka ba. Ni kan wayannan kantomomin da ke kai yanzu, ni na gaya maka inda a ce suna yin abin da ya dace da abin da na ji ake ba su, da ba haka ba. Yanzu local government ɗin zaka ga ƙauyuka an bar su daga su sai bandits. To kun yi gudun hijira kun zo kuke kula da kanku, ba wanda ke ba wani ƙoƙarin a taimake mutane ko da su ci abinci ne su ɗan rayu inda suka fake kafin abubuwa su gyaru, ba a yi, ba jaje, ba mi komi, shiru tsit. Kaga wannan akwai ciwo.
Story din ba.
Ka gani? To shi yasa ake son a bar mutane su zaɓi mutum. In mutane suka zaɓi mutum, to dole ya tsaya musu, saboda me? Ya san al'umma ta zaɓe shi, dole ya tsaya, kuma zai koma ƙara nema. Amma in an ɗauko ka ne mutum guda ya ce kai ni kai za ka yi gashi a ɗora don dole, wa zai bauta ma?
Wanda ya kawo shi.
Wanda ya kawo shi, ba al'umma ba. To shine illar a ɗauki ɗora na in an yi ɗauki ɗora, sai dai ka yi ma ubangidanka hidima, amma ba ta al'umma ba. Amma in aka bar al'umma ta zaɓi wanda take so, to wannan fa dole ya ji kunyan idon mutane.
Gaskiya ne.
In dai har zai shiga mota ya tsallaka garin shi, ya haɗu da mutane a hanya, ya san cewa in yana son zaman lafiya dole ya tsaya musu abin da ya dace. To amma ba haka ba, to shine matsalar da muke ciki.
Amma honorable, da kai aka yi campaign ɗin nan, kuma kuna ɗaya daga cikin mutane masu riga waɗanda suka mara ma gwamnan nan na Zamfara mai ci baya. Ka yi tsammanin abubuwan za su yi drilling to this level lokacin da kuka yi alkawali bayan ya ci primaries, kuka yi alkawalin maram, kowa ya ga da aka yi tun daga wurin primaries, single handed role da kuka yi playing, ku 'yan majalisun nan kuka riƙe delegates ɗinku, Allah ya bashi.
Ka yi tsammanin abubuwan nan za su lalace, sorry, za su yi derailing to this level da kake perceiving?
To, magana gaskiya, ka san ni duk da na zo farko sai na zauna da shi, na ce na mai tambayoyi. Cikin abubuwan da na yi, na san cewa matsalar taɓarɓarewar tsaro akwai maganar local government autonomy. Sai na zauna da shi na ce, me ra'ayinka kan local government? Ya ce min zai ba su 'yancinsu. Wallahi wannan da ni da shi mu yi magana, ya ce zai ba local government 'yancinsu. Na ce to, saboda wannan abu kaɗai ba zan sake tambaya komai ba, ni in Allah da zan baka goyon baya.
Kan wannan alƙawalin.
Wannan alƙawalin ƙwaya ɗaya. Saboda me yasa ka ga na san muhimmancin a ba local government haƙƙinta?
Saboda jama'a, grassroots.
Saboda me? An kawo shugabancin gwamnati kusa da mutane. Don ka gani wannan maganar ilimi, in jiha ta ce ita za ta yi komi, Ba ta yi ba.
abin zai yawa.
Je ka gani ƙauyukanmu, ward ward ɗinmu, asibiti, in ka ga asibiti, gara a zo gida a maka magani da a je asibiti a maka magani, saboda kana iya zuwa ka ƙara ɗebo cuta a wurin. Ba clinic clinic, ka je ka gani primary health care center zu babu, amma akwai local government. Local government chairman zaka zauna, kowane ward za su zo maka su ce ga abin da muke so, asibiti zaka gyara mana, za su iya gyara dole.
Ko magani muke
A'a, kai yanzu ka je Iyaka, wani ƙauye Iyaka.
Na san Iyaka.
Akwai makaranta, chairman na local government ya je ya tara kwalli a cikin azuzuwa ya rufe. Yanzu in ka je wurin, nika kwalli ake a gaban makaranta, ga makaranta.
To ɗaliban fa?
To shi ne abun tambaya.
Na lillahi.
Yanzu haka in aje za ka ga, zan iya sa a ɗauko bidiyo a watsa ma duniya a gani.
Subhanallah.
To in an ba local government autonomy ta ko, to na gaya maka mutane za su rage raɗaɗi. Kwangila wannan ta miliyan 10, miliyan 1 za a ta taimaka mutane suna yi aikin da ya kamata.
Za a
Za a zo a ce to yanzu primary health care center na yanzu a ce Gamo tana nan bata da kyau. In chairman in suna son su, za su iya zuwa su gaya ma gwamna ne ya zo ya gyara musu, ya musu nisa.
Ya musu Nisa gaskiya.
Waye kusa da su? Chairman. Da sun zo da safe suna jiran shi ya zo office.
Kuma ga kansilan su kusa.
Ga kansilan su ya kai kara ya yi mai. Amma yanzu za ka gani komi kai titi ya ɓaci, aikin local government ne, local government road ba iya gyarawa. Makaranta, ilimi, kai tattalin arziki ma, ko da a ce chairman an bashi autonomy, dole ya siyo taki ya raba wa mutane. In wa mutane ma suna samun walwala, za su yi ma kansu komi.
Ƙwarai ku.
Tsaro, local government chairman shine chief security officer na local government din. Kamar yadda gwamna ke chief security officer na state, haka kuma shugaban kasa na tarayya.
Jiha.
To kaga kenan akalla an rage yanzu abin da ke faruwa na security. Kai yan vigilante nan, yan kare gari, tocila wata rana ma suke so ba su iya samu.
NCP.
Mutum ya sadakar da rayuwar shi, ya zo ya tsaya kan hanya yana tsare gari, ba a biyan shi ko sisi, amma ko tocila wannan chairman local government ba zai iya sai mishi ba.
Amma kun tambayi dalilin da yasa ya kasa cika alƙawalin na autonomy nan? Kuma kana da yaƙini zai ba su kuɗaɗen su?
Kaga ai inda a ce zai yi da yanzu ya kamata ya ba an ya yi zaɓen local government chairman ba.
Yayi.
Eh? Yanzu watan su nawa akan mulki?
Kai sun kusa shekara fa.
Inda zai yi ai da an gani. Da ya kamata kai in ma ba za ka ba su full autonomy su ba, ka ba su kuɗin kirki su zo su yi abu.
Partial autonomy dai su.
Eh, at least. Amma kuɗin da ake kawo rabe su ake yi.
Subhanallah.
Eh, saboda wani ya kawo ka, shi kake bauta masa, in an kawo sai aka kasa, kai ɗauki na kai magani. In an kawo magani, na ga maka kasa magani ake yi kamar hatsi. Kai sakatare ga naka, kai wani ga naka, kai wani ga naka.
To ya saida koko
A to in an ba sakatare me zai asibiti yake gudanarwa?
Gaskiya.
Ya kamata mu maka mu adalci, shi ma ya ma mutane adalci. Ka gani?
So amma yallaɓai, zan so ka yi min magana, akwai allegation ɗin na over concentrating.
Security ba kama
No, na aji wannan ne. We come to the allegation na over concentrating na project a Gusau, babban birnin jiha. But ka ji ka saurari gwamna recently ya faɗa ba local government ɗin da bai iya gwadin project ɗin biliyan 5 zuwa 10 a constituency ka. Kana da gamsuwa an yi maka project a level na state?
Ni dai ban gani ba.
Baka gani ba?
A ban gani ba gaskiya.
Ba aikin 5 billion yanzu a Gumi ko
Ni dai ban gani ba. Na ga an dai fara drainage. Na ga an fara drainage a cikin a Gumi local government, an fara hanyar ruwa.
Zuwan nan da na yi, na gani an fara aikin ruwa, amma dai wannan dai ba aikin 5 billion ba ne.
5 to 10 ya ce a every local government.
To, ni ce ni dai wannan ban gani ba, kuma abin da na gani ban ga aikin 5 billion ba. Inda ya ce ya kashe su, inda ya ce yana da niyyar kashewa, to wannan ba zan iya musu ba, don baka iya Preempting mutum.
Baka preempting mutum.
Iya da niyya, to alhamdulillah. Amma mu haka muke so, ka raba ayyuka daidai wa daida. Amma ba zai yi a ce local government kaɗai ba ɗaya ita ce take da kake mulki. A'a, mulkin jihar Zamfara aka
Ina ba da justification cewa rashin yi ma ita Gusau adalci a matsayin state capital shi yasa yanzu
Ni ban hana aiki gyara capital ɗinmu, ai abun alfaharinmu ne. Ka zo a ce state capital ɗinku, in baki suka zo su ga kai magarin kana da kyau. Amma a ce ka kamanta, in kai biyu nan, to ka raba ɗaya ɗaya. In kai uku nan, ka raba biyu biyu.
Su ma
A yi balance. Ka gane, kowa ya san lalle an yi sabuwar tafiya. Alƙawalin da aka yi na cewa za a kawo sauyi, a gyara, a rescue Zamfara ko?
Yes.
To mu ga ba rescue Gusau ba, rescue Zamfara aka ce. In an yi rescue Zamfara, to lalle za mu ce eh, lalle ya yi abin da ya kamata. Ka gane, wani lokaci in mutum na neman mulki, especially wanda bai taɓa yi ba, to zai gani yana iya ɗaukan dutse mai nauyi, komi zai ce zai iya yi, saboda me?
Gaskiya ne. Kuma komai aka kawo zai ce
Yana mai kallon nesa. Ka gane?
Amma sai ya shiga ruwan.
Amma in ya shiga ciki, sai ya gane cewa ruwan ya wuce gwiwayin su, za su iya haɗiye shi. To shi yasa yana da kyau kafin mutum ya ce zai riƙe irin wannan kujera babba, ya nema ilimin Abun, saboda in ya zo ya faɗi iya abin da zai iya kafin ya zo ya mutane alƙawalin da bai iya cikawa.
abun. Ai ku guda shidda kuka yi alƙawalla.
Eh, a suka yi ne dan ni kam behind the scene Ka gani, ni duk wanda ya san yadda nake campaign ina, ba na alƙawali.
A lokacin.
Wannan kuma duk wanda nake tare da shi, sai na ce mishi, kai ka faɗi kaɗan, ka yi mai yawa.
Ya fi kar ka ɗebo da yawa ka kasa.
Ka faɗi kaɗan, ka yi mai yawa. Wanda ka san kana iyawa, ka tabbata kana iyawa, ka ce kaza. Amma ka yi alƙawalin cewa in ka shiga duk abin da ya kamata ka yi ma al'umma, za ka yi shi.
Za ka yi Za ka yi shi.
To kaga wannan Is conditional.
Kaga conditional is conditional.
Saboda me? Amma in ka je in kai ka alƙawalin kaɗan, kaga kana iya yin da yawa, ka yi shi da yawa, mutane za su yi farin ciki.
Za su yi appreciate.
Ka gane? Amma in ka ce za ka ɗauki dutse babba, ka zo iyakar ka ɗauki 'yan ƙwarori, mutane sai sun tambaye ka.
Gaskiya ne.
Ka gane? Don kana son Exactly.
Kuma daga nan ake samun matsala. Lokacin da ka ji gwamna ya ba kai ne 70% ga harkar tsaro, cewa abin da ya kamata ya yi ga sha'anin tsaro shi yana da yaƙini da gamsuwa ya yi achieving 70%, how do you feel a matsayin wanda ke wakiltar ƙananan hukumomi?
Gaskiya Gaskiya ko gwamna bai adalci a wannan magana ba.
A 70% ɗin A grade ne fa.
Magana bai adalci a maganar nan ba. Maganar gaskiya.
Ne rashin adalcin shi?
Yanzu ina so na san zai kalla wannan bidiyon.
Kwarai ko, direct.
Ina so in tambaye shi, ya san da cewa akwai wani gari wanda aka samu mace da ɗiya biyu, aka ɗauki ɗaya ɗan aka buga a bango, a jikin itace, ya mutu, aka jefa ma karnuka suka ci, aka batta da ɗa ɗaya, aka tafi da ita, har yanzu tana hannun
A wace lokacin gamarsa?
A cikin Keram Local Government.
A Dabka?
A cikin Keram.
Keram, Bukuyum Local.
Bukuyum Local Government.
Na lillahi.
Wannan abu ya faru, ya san da wannan, ya san da cewa ward kusan biyar a watsa suke. So, ya san da cewa rabin Bukuyum wasu suna hannun bandits, wasu kuma ba mutane, an watse.
A cikin Bukuyum. Na lillahi.
Abba, ka zo ka ce 70% fi sabilillahi. Ni na ce ba zan yi abin nan ba, amma wannan abu akwai tausayi. Uwa ta gani an kashe ɗanta, an ba karnuka sun ci.
Subhanallah.
Ya san da labarin har zai ce sau in ya aiko ɗayan nan da aka kashe bai kai saka ce 70% ba. Sai dai ka ce ka mutane su yi haƙuri, ana iya ƙoƙarin abin da ake yi, amma ba za ka buga ƙirji ka ce ka yi kashi 70 ba. Kashi 70, ko Kano da take zaune ba bandit tana iya cewa akwai security kashi 70? Ba a wannan maganan kaman ka zagi waɗanda suke cikin wahalan ne.
Gaskiya ne.
Akwai garin nan da aka yi kisan nan.
Kullum na gaya maka, akwai na haɗa su shekara 8 yanzu ba sa bacci, kullum faɗa suke da 'yan ta'adda.
Shekara 8.
Saboda hanyar su ita ce hanyar da suke bi su wuce, su je su yi ɓannarsu, su biyo su wuce.
So kullum
So su suna nan kullum kan Yanzu nake gaya maka ko akwai ward da yawa a Bukuyum wanda sun yi noma amma ba su iya zuwa su girbe kayan nomansu.
tsangwama su suke yi.
Suna ji suna gani, in lokaci ya wuce zubewa zai yi, su yi hasararsu.
Inna lillahi.
In ka yi kukan kura ka shiga, to ba za ka dawo gida ba, ko a kashe ka ko a ɗauke ka. Sannan a ce mana 70% fi sabilillahi.
So amma yana kokawa cewa yana shi yana iyayi ne, amma gwamnatin tarayya ba ta yin abin da ya kamata because bai da control na soja da ɗan sanda.
Me ya yi?
Yanzu shine sabon defense da suke badawa.
Ka gani ko? Ya yi campaign, ya ce zai kawo matsalar, zai kai ƙarshen matsalar tsaro.
Zai kawo ƙarshen matsalar
Ya ce zai kai a lokacin meye ne yasa ya ce zai faɗi, me yake da shi, me ya taka, ba wanda ya sani, shi ya sani a zuciyar shi yake
Shi ya san ƙwarai kuwa, kuma an kyautata mai zato a haka.
Kuwa mutane sun kyauta mai zato. So yanzu in security ya ƙara taɓarɓarewa, wa za a ga laifin shi?
Shi.
So mu yanzu ya gaya mana me yake yi kan tsaro. Ka yi CGP, CPG, ko ka yi su, me ka yi ka taimaka musu yi faɗan?
CPG.
Akwai shawarar da na bashi, na ce mishi, ka gani mai girma gwamna, mun zauna da shi, wannan matsalar tsaron nan ka ce za ka iya kawo ƙarshen ta kaza, me kake? Ya fara mun bayani, muka ce mishi, to mu ga idean mu, ni da ƙani na soja. Ka gani, in kana so ka gyara, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Cikin su akwai maganan ka gina CTU, ka creating informant system wanda duk information yau aka ce ni yanzu ina zaune za a ce mun bandit sun tashi daga ƙauye kaza sun bi ƙauye kaza, sun daga nan mun san ƙauyen da za su je.
Ba ma.
Kenan shi ma da ya ce ya san inda suke, ba ya ce ya san inda suke ba?
Ya faɗa.
It's very possible ya san inda suke. To amma ka sani din ba shi ne ba. Yanzu ta ya za ka yi in sun tashi kafin su kai wurin kai ka kai naka ɗauki?
Bai, Allah
Mun yi mishi wannan. Kaga cikin su akwai magana da ka je ka siyo Hilux da yawa, ka siyo helicopter ɗaya ko biyu. In ka je ka tsuguna ma shugaban ƙasa ka ce ga abin da zai taimake ni, ka bani izini, zai bashi izini.
Zai bashi, Ƙwarai ku.
Ya yi ya amfani da kuɗin Hilux ɗin nan da me da je ya siyo ɗaya helicopter ɗaya, wallahi zai kawo sauƙi a area nan gabaki da in bai karar da shi ba da wuri. Sai na gaya mishi, ka je ka siyo akai akwai tsoffin helicopter da ake yi tun World War II da aka yi da su, Huey helicopters, ka je suna nan nawa suke, $500,000. Ka je ka siyo ka kawo, ka ɗora musu bindiga, ka gani, wallahi duk bandit da ke ƙasar nan in bai gudu ba to za a kashe shi.
Amma kana ganin chain of command na sojoji za su yadda?
Me yasa ba sai in ya je shugaban ƙasa ya bashi authorization, ai ba shi zai yi ba, zai ɗauko sojoji, ya ɗauko police ɗin, a yi training ɗinsu, a haɗa a je a yi wannan faɗan. Yau da an ce bandit ya tashi daga Keram zai je Adabka, da an ce suna moving, aka yi waya aka faɗi information system da aka ce mishi ya yi, nan da nan za su taso daga helicopter su zo. Kafin su isa da mashin, shi ya iso wurin nan, sai dai ya tare su a hanya. Yanzu an yi sulhu da bandits a wuraren su Katsina da sauransu inda aka yi.
Exactly. Katsina specifically da part of Kaduna.
To duk sun tattare sun dawo mana dajin Gando, suna nan a dajin Gando na makil da su.
Subhanallah.
Kuma ƙauyawa za su yi sulhu da bandits in na gefen su a dan zauna lafiya, suna da su ba su su yi harka.
At their own level.
Wayannan sun zo baki na ransu da Sai ka ga ƙauyawa kullum kan biyan haraji suke, a sa musu haraji miliyan 10, miliyan 30 kaza, wasu su daure su haɗa ƙarfi da ƙarfe su biya don su zauna lafiya.
Ba ruwansu da sulhu. Subhanallah.
Amma wasu sabbin bandits su zo
Again kuma aiki.
Kila ma wanda za su zo sun fi waɗanda suke gidan ƙarfi, su kore su, su anshe wurin su zauna, sun samu wurin zama. Abu ya zama ɗanye, mutane sai wahala ake yi.
But how do you put this issue of phobia da suke raising cewa ba a sa, ko da sun faɗa ma sojoji da 'yan sanda ba sa zuwa? Ko yaushe zaka ga 'yan gwamnatin nan lamentation da suke
Wato ka gane ka gane dajin da suke zaune.
Ba a iya shiga da mota ta je wurin a kai sojoji a yi faɗa.
Don gudun Ambush irin wanda suka yi ko recently.
Exactly. Cikin daji suke, sai mashin. To kuma suna nan da informant a cikin gari, da an wuce da mashin za su faɗi, sai su layin ambush kuma.
Za a gaya musu. Hai.
Ko su gudu su bar wurin. Kenan wannan faɗan ba na ƙasa ba ne.
Na ƙasa Haka ne.
Na sama ne. Dole a koma sama. Inda ka hau sama da infrared kana ganin kowa mai bindiga ma. Yanzu zamani ya kawo da daga sama za ka hango mai bindiga a hannun shi. To ya ce yana da wannan information ɗin, yanda yake samun information ɗin is very good. In ya gyara wannan, alhamdulillah, is very good. To amma kana da information ɗin, me za ka yi da information ɗin? Shine muka gani kamar ya kasa. To in ma bai da idea, ga idea nan an sake faɗi a idon duniya. Ka je ka nemo helicopter, ka sa mata bindiga, ka da izinin shugaban ƙasa, da a haɗa ka da sojoji da ko air force su riƙe maka su, aje a yi wannan faɗan. Ya fi ka sayi Hilux ka je kana me ake da security vote. Duk haƙƙin gwamnoni shugaban ƙasa na ba su.
Gaskiya ne.
Duk haƙƙin gwamnoni, so ba zai ce bai da kuɗi ba, yana da kuɗin da zai yi. Kai kawo ci gaba na ginin titi yana da amfani, yana da kyau, gyara gari, wai wai wai. Amma a wannan gaba, komi gaba yake da shi.
Security is
In mutanenka a karkara ba sa cikin walwala, to wallahi ya zama kusan ma haramun ne ka ce ka je kana gina kwalta a cikin Gusau.
Gaskiya ne.
Saboda haƙƙinka na farko shine kare rayukan mutane Shine aikinka na farko, ba wai gina titi ba.
da dukiyarsu.
Eh, titi na da kyau, amma sai me? Ana zaman lafiya.
Sai ana zaune lafiya.
Kamar mutane suna dan fada pothole ɗinsu, amma zai je kasuwa ya dawo ya dan fada pothole, bayan wata ɗaya je dan gyara shock absorber shi, ya fi mishi akan a ce wai kai cikin gari kana nan, mutanen gari suna zaman lafiya, amma mutanen ai tattalin arziki daga karkara yake farawa.
Kwarai ko.
Saboda mutanen nan na ɗaya, in har akwai abin da suke so hannunka, shine ka ba su taki.
Ka tsare su su yi noma.
A wai a ce ma akwai tsaron. Taki wannan ka ba mutanen su je su yi noman su, wallahi ka musu komi in akwai tsaro.
Kwarai ko.
Saboda me? Ba su da talauci, suna nan da arzikinsu da shanunsu, suna kiyo, suna noma, suna abunsu, suna kula da kansu, ba su da talauci. So in ma akwai abin da suke so shine taki. To in ba tsaro, ba maganan ma haka je kai noma, haka gyara. Yanzu za ka gani mutum attajiri, attajiri yana da arzikin shi, yana taimakon mutanen shi, amma yau an wayi gari bai da komi.
Ya ma koma gudun hijira.
Saboda an Dabbobin da yake da su an kore. Noma da yake yi an hana shi shiga daji ya noma.
Subhanallah.
Dole ya dawo gudun hijira ya zauna shekara yanzu, shekara da shekaru.
To akwai
Kuma wa'annan yanzu kai mutanen nan, duk wanda yake da irin ƙwazon ya tsaya ya tara arziki, yana da ƙwazon nema, in ya dawo ma a gudun hijira, in ka ba shi dama zai sake farfadowa. To suna nan cikin garuruwa sun fake, ba noma, ba abin yi.
Ba kasuwanci.
Kuma ba to ya zai yi? Ka gani ko irinsu aka tattara, malam, kuɗin titi guda, ka bi ƙauye ƙauye kana cewa to wa'annan mutanen a sake farfaɗo da su, a ba su wani abu su tashi su fara yi. Don duk mai ƙwazon nema ya san ya ake neman kuɗi, to duk inda ka aje shi zai samu, iyaka turi yake so. To ko irin su yayi, maimakon ka tsaya kana ta yin kai, akwai lokacin da bancin ya gama titi aka siyo motoci aka sa titi, masu sharan titi. Wallahi na yi baƙin cikin abin nan. Mutane sai su, yan mutanen da ke Gusau za su ce eh, ai zamani, an kawo musu zamani, su ma ana sharan titi. Amma haba da Allah, kai ka ɗebo 'yan gudun hijiran da ke cikin Gusau ka ba su aikin share titin nan, su fito da safe su yi shara, an baka section ɗinka, a baka kuɗi, ya fi ka ɗauki mota ɗaya da direba ɗaya sukutum yana yawo yana sintiri.
Su samu source of earning.
Nawa ka kashe kuɗin motar nan? In ka raba shi a shekara, kana iya ciyar da mutane da yawa su yi aikin share titin.
Kwarai ko.
To matsalar mu a Zamfara wallahi a yi tackling security, a bar mutane su iya koma noman su, su yi abin da suka saba, su ciyar da kansu. Ba wanda ke son ya zauna ana ciyar da shi, ka ba shi dama ya ciyar da kanshi. So maganan ni to me, Ya tsaye da ma duk project ɗin 5 billion da waye da waye yake yi, ya yi focusing wannan shekara ɗayan nan, ya focusing ya gyara security.
ga harkar
In ya samo zaman lafiya ma mutane suka koma gonakin shi, wallahi ba sai ya fito ya yi campaign ba ma.
Mutane za su zaɓe shi.
Saboda ya cika alkawali.
So yanzu akwai phobia na cewa mutanen ka kusan they are disconnected. In ka dibi yanzu titin nan daga Mayanci zuwa abin da zai kai ka Anka, Bukuyum, Gumi, zuwa bodan mu da Kebbi is one of the rich area da muke da ita a jihar Zamfara. Ƙasar Bukuyum, ƙasar Anka, ƙasar Gumi, kowa ya sani contribution ɗinsu to food security na jihar Zamfara. Baka magana. So amma yanzu kusan a ce yanzu mutumin Gumi sai ya dawo Sokoto yana neman safety nashi sannan ya kai accessing state capital. Wani impact me, how impactful wannan abun kake gani?
Wannan abu gaskiya, kaga akwai baban gida gashi nan, ya ce in da zai tafi Gusau yana sa man 30,000 ya je shiga Gusau, amma yanzu sai ya sa man 70,000.
Tunda zai yi zagaye ne.
Sai ya yi zagaye. Kaga kenan mutane kuna cikin wahala. Sannan kuma wannan rashin tsaron ya ƙara A kwanakin ma mun haɗa ƙarfi da commissioner of police.
jefa ku cikin wahala.
Mun je mun zauna mun yi zance, ka gani ga matsala kaza, ga matsala kaza, ya za mu ciwo kanta? Muka yi shawara, muka kai ƙarshe. Na ba shi shawara, ya faɗi nashi shi ma, don shi ne chief security na in terms of police. Muka kai ƙarshe, aka yi deploying mota APC a wurin. Ana yi, ba a yi kwana 2, kwana 3, mutane suka fara bin hanya, aka ɗan fara samun sauƙin rayuwa.
Samu sauƙi.
Wato in an tsaya aka yi tunani, abin da ma muke da shi ya isa mu ɗan rage ma kanmu wahala.
Wata pressure.
Yanzu in dai ba wai a ce sai dai yanzu zama cewa in an wuce an wuce, su zo su dan zo da sata, su dan kama mota ɗaya biyu su gudu.
Minti 10, 20.
Ba kamar da wasu tsaya su yi su tare titi a ta tara motoci, sai sun ɗiba wanda suke so su tafi sannan su bari. Yanzu ba su iya yin haka a hanyar Mayanci. An samu sauƙi, mutanen yankin su za su faɗi. Kuma small intervention, small intervention, in ka haɗa kai da police yanda ya kamata, ka ba su goyon baya, za su iya aiki, don suna buƙatar taimako su yi aikinsu.
Everything is possible.
To kai kana security vote, ka zauna da commissioner of police, ku zauna ku yi tsari yadda za a duba wani area da wani area za a kawo tallafi, a ba su ƙarfi. Ga yanzu ga Adabka nan, Adabka so za ka ɗan tawatse saboda yan abin nan da aka, yan Borno da aka sun da aka yi musu kisa, aka ban gawa a can cikin daji, sun so su tafi.
Subhanallah.
Mopol ba ku da yawan da za ku yi ba, ku wuce ku 16 ba. Ana buƙatar aƙalla mopol 40 a wuri ɗaya kafin su iya kare gari ma.
And the number is inadequate.
An yi kuka, an yi mai, an yi mai, shiru har yanzu. Ba ka iya kawo su, dole sai ka yi logistics na mai. That is where governor comes in. Ka ba da logistics, abin nan security vote ɗinka ka sa shi akan security.
Amma za ka ji yana cewa shi duk abin da ake yayi. To, matsayin shugaba.
Ta aida a gani a ƙasa. Ni yanzu hanyar Mayanci da wawaye dan cikin kwanaki kaɗan yanzu ana magana wata ɗaya an samu lafiya with small intervention na da muka yi na hanyar nan.
Da abin da ka
Ba an gani a ƙasa ba?
An gani.
Mutanen Bukuyum da Gumi da Anka duk za su gaya maka sun gani a ƙasa. Intervention nawa nake kashewa, kuɗin mai nake saya in ba da support. Ka gani? Kuma su yi aikin su don suna son su yi aikin, sai ka ga yadda suke son su. Su fa ba sa ma son zama, a fita a fita a ƙoƙari a taimako. Abin ya ban mamaki, ni ban taɓa sanin police haka suke ba.
They have the capacity.
Suna son su yi aiki.
Motivation ne babu.
Exactly. Wannan ɗaya sadakar da rayuwarka za ka yi. Kai, a ce APC mamu da su da yawa. Me yasa ba za a cire kuɗi a siyo drones ɗin nan ba? Zamani ya kawo technology da ya kamata, da ya wuce a ce ka sai motan sharan titi.
Gaskiya.
Da ka sai motan sharan titi, ba ka siyo drones mai infrared ba? Hilux ta ishe su. In suna cikin Hilux, drone na can gaba yana ganin musu me ke cikin dajin nan.
Communication.
Dan in drone na gaba suna ganin in an hau ice, drone zai ce akwai mutum kan ice kuma yana riƙe da bindiga. Sai dai ya je yana nan ya laɓe cikin, bai san ya za a yi ba, kawai daga nesa, don akwai AA tana iya halbin kilomita 3. Daga nan sai dai ya ji an halbo shi ya faɗo. In sun san cewa wannan abu ka sayi nawa ne injin drone nawa yake, duk tsadar drone nawa yake, wannan motar shara ɗaya za ta sayi drone aƙalla 10.
Ka ba police drone mai infrared, haba. Da Hilux ɗinsu za su shiga ko ina suke so, saboda mai kilomita 2 a gabansu duk sun san me kenan.
Suna da adequate information.
Suna gani kafin su zo sun riga sun san me kenan gurin. In an musu kwantan ɓauna, za su ga su ƙararra, ga su nan a wuri kaza da kaza, duk ko ina sun sani. Sai su zo da yaƙi, amma ba kuna tafiya ba kuna kallon gaba a far muku. Shi yasa aka kashe mutanen nan.
Ga shi recently a Tsafe.
Ga nan an gani mutum mapol takwas.
Takwas.
Yanzu za ka jiya za a yi da wannan iyalan wannan takwas ɗin. Ya wuce a ci a dage a ba su miliyan 5 5, rayuwarsu miliyan 5 me za ta musu?
Amma honorable, waya za ku yi campaign a jihar Zamfara cikin wanga yanayi na tsaro? Muna tunkarar 2027, because ya kamata yanzu magana ce ta human feeling da kuma political interest ɗin ku, ku 'yan siyasa, ku political class ɗin.
Ka sani ko, maganar gaskiya ko, harkar tsaron nan ana iya maganinta.
In an ga dama.
In an yi abin da ya dace. Gaskiya ba zai yi a ce kai chief security officer ba ka ce wai baka san ya za ka kai ka kawo matsalar tsaro ƙarshe ba. Ya samu shekara 1 da ya ishe shi ya nazari ko?
Ƙwarai ko.
Yanzu shekara 2 da rabi ko?
2 da rabi. Ana magana
Me yayi cikin shekara 2 da rabin nan? Maganar matsalar tsaro, abin da ake iya kawo ƙarshen ta, kai ko al'ummar gari ka ba su goyon baya yadda ya kamata, wallahi suna iya kare garinsu.
Ƙwarai kuwa.
Don akwai ƙauyukan da ɓarayin ba su iya zuwa.
Saboda ne fasunan da mutane.
Saboda sun tashi tsaye suna kare kansu. Akwai abubuwa da yawa da za a yi ka sa mutane su kare garinsu. Ka kira a yi training ɗinsu, a ba su the right makaman da ya kamata su kare garinsu, ka gani in ba su kare garinsu ba.
ƙwarai.
So kaga channeling resources inda ya kamata, a sa kuɗi inda ya dace, shine ba a yi. A tsaya a yi nazari. Kai in ka kira wa'annan mutanen ƙauyukan nan ka ce musu ku zo, ya za ku yi ku yi maganin wannan, su za su gaya maka.
Suna da home based solution.
Sun san mene ai yawancin bandits ɗin ma ai duk zaman daji suke tare da su ai ko?
Ƙwarai ko.
Sun san Ali ya san Ali ne ai.
Wasu na an ga haife su ma tare da mutane.
Exactly. So in Ali ya san Ali, kuma Ali na da bindiga, ni ma Ali ina da bindiga, akwai abin da za ka yi mu?
Babu.
Amma Ali na da bindiga, kai an baka ba komi, ba ɗan sanda, ba komi, cikin daji kai kaɗai, sai inda suka yi da kai.
Gaskiya ne.
In mutane suna ganin laifin ƙauyawa sun yi sulhu, dole ce.
Wallahi.
Ba a baka tsaro ba, ba a baka damar da za ka kare kanka ba. Ba dole ka yi sujuda ga wanda ke iya halaka ka ba don ka baka ka rayu.
Dole.
Na tabbata duk ƙauyen da suka yi sulhu sun yi ne don dole, ba wai don Ba don suna so ba.
Ba don suna so ba.
Don cikin sulhun ana kuntata musu. Barawo zai zo da bindiga ya ce fita, shiga ɗaki ɗaya, ni shiga ɗaki ɗaya, matanka biyu. Ko ba kusan ana haka ba?
Ana yi.
Kana da mata biyu, ɓarawo zai zo yau ɗakin, ina za ka kwana nan, ni to ba ni nan. Dole ka bar shi.
Kaga mun shiga
Cikin wulaƙanci. To kaga kenan wallahi.
mun shiga State of anarchy kenan.
Exactly. Yanzu sai su tara mutane 60 su tura su gona su je su musu noma.
Slavery.
Slavery cikin wannan zamanin a ƙarƙashin wannan mulkin. Noma ake su ta, in sun kama su su wahalshe su, shi yasa za ka ga in an sako IDPs za ka ga sun fito wahalshe, saboda mai noma za ku je ku yi, ba abinci ba ruwa, sai dai ku ci ganye ku sha ruwan abin nan don ku rayu. Ana wahala. So kaga kenan maganar gaskiya ko koma kan security, ƙauyawa su kare kansu, a ba su dama kai su siyo bindigoginsu, ka ba su halsashi su kare kansu.
Ba ka siyo musu ba, su su siyo ma?
A'a, a ce ma su siyo, kai ka ba su halsashi kaɗai, wannan ya ishe su. Ko sun sayi bindigar da za su halba, to kuɗin halsashi kaɗai ya ishe su. To su ko su ka ba su, in baka sayi bindigar ka ba su ba. Wasu ma doka ta ba da dama ka ɗebo ka yi training ɗinsu, da ka yi wani CPG ka zo ka baza su a duniya a ce kana ka yi tanadin security, ka tura su kuma ba abin da suke yi. Ka je ƙauye ƙauye ka ce to inda maimakon ka ce duka Zamfara, Gusau akwai matsala, amma Gusau ba zai kai matsalar Tsafe ba.
Ƙwarai ko.
To ka bi haka, kamar mu Gumi, matsalar Gumi ba ta yi yawan na Bukuyum ba.
Gaskiya ne.
To resources ɗin Gumi ka kai ka focusing a Bukuyum, saboda in Bukuyum ta yi lafiya, Gumi ma za ta yi lafiya, za ta ƙara samun lafiya.
Gumi za ta
Ka yi wannan Comparative analysis, ka gani ina ya kamata ka yi focusing a resources ɗinka. Ka taimaki yanzu a cikin Bukuyum ɗin ma wannan, in ka tsare Kyaram, to Kyaram za ta kare Adabka da sauransu.
Da Gwashi haka.
Saboda nan ne hanya, nan ne matattararsu. To in ka yi wa'annan abubuwan, ka sa kuɗinka inda ya dace, na ɗaya kenan.
Value for money.
Mutane za su fara kare kansu. Sannan wa'annan jami'an tsaron da aka turo maka, to ka kyautata musu, don rayuwarsu za su bayar. Sun riga sun ce eh, mun sadakar da rayuwarsu da suka sa wannan uniform din. To amma mutum ya sani in ya mutu, iyalin shi ba za su wulakanta ba.
Wani insurance plan.
Kuma kai chief security officer, an gwamnati ta yi nata, kai wanda aka kawo maka, kai ma kai musu naka. Kai na ɗaya insurance, ka ba su confidence in cewa iyalinsu za ka kula musu da su.
Wallahi shikenan.
Sannan ka taimake su da abun da ba a ba su ba daga can tarayya. Small small gadget technology ya kawo maka, irin kamar da maka bayanin drones da night vision goggles, ka gane?
No.
Sannan motoci yanzu, da ka sayi Hilux 10, ka haɗa kuɗin Hilux nan, ka je ka siyo armored personnel carrier, APC. Wannan kunkuru da ake ce mata kunkuru.
In ka bada guda uku.
Tana nan a Ogun State ana yin ta. In ka siyo guda uku ma, a ce ka haɗa kuɗin duk tsadanta, ka siyo, ka daure ka siyo uku, kowane senatorial district ka aje ɗaya, ka ba su kayan aiki, ka gani in baka ga yanayi ya canza ba. Dan ni ina iya bugun ƙirji in gaya maka, saboda na gani abun ya yi aiki. APC ɗaya aka kawo ma Bukuyum, an fara bin hanya, mutane sun fara samun sauƙi. Yanzu in an kai ta wuri aka aje, barayin nan ba su iya zuwa wurin nan.
To kai imagine yanzu an sa guda uku hanyar nan at least. So To
Ka gani? So kenan in ka ga tsaro bai ba, to akwai can sama, akwai abin da ake yi wanda bai dace ba.
Yanzu kana shugabancin kwamiti na Northwest Development Commission, wani opportunity kake ganin za ku iya krebe muna, musamman ga abin da ya shafi harkar tsaron nan?
Alhamdulillah, wannan dama ce Allah ya ba yankinmu. Ba Gumi kaɗai ba, ba Bukuyum ba, ba Zamfara ba, yankinmu Northwest.
Northwest.
Akwai waga harkar tsaron nan ba abun da Zamfara kaɗai za ta ce ita zan yi na plan ɗin ba.
Ƙwarai kuwa.
Dole sai yankin gabaki ɗaya sun haɗa kai.
Sun haɗa kai.
Sun yi tackling security, don me? In dajin nan ɗaya ne.
Kamar infection ne.
Dajin bai da boda, bai san Katsina ba, bai san Zamfara ba, daji shi haɗe yake. To bandit ɗin Zamfara zai iya zuwa Katsina ya ɓanna ya dawo. Na Katsina ya yi sulhu da shi, ya dawo Zamfara ya fake yana ɓannar shi. In ya so iyalin shi na can Katsina cikin kwanciyar hankali Tunda an yi sulhu.
Peacefully an yi sulhu.
Shi kuma ya zo nan yana ɓanna yana tura musu. To dole a yi. So kaga Northwest, mu yanzu muna ƙoƙarin duk cikin abubuwan da muke so, tsare-tsaren da muke yi, muna son da an kai ƙarshe an fara aiki, an sake ma Commission ɗin da kuɗin da aka yi mata budget.
Commission.
To cikin abubuwan da muke so mu yi na security shine wa'annan APCs ɗin nan, mu je mu yi odan su.
Good.
Mu duba security kansu, welfare ɗinsu, don mutum sai yana cikin kwanciyar hankali zai iya zuwa ya tunkari da rayuwar shi.
wani criminal
Za ka ga irin wannan duk su ya kamata a ce mu yi, kuma muna nan mun yi tsare-tsare. To amma mu yanzu mu kaɗai a commission ɗin da commission ɗin da mu masu kula da commission ɗin ba za mu iya yanke hukuncin me yankin ke buƙata ba.
Dole sai an haɗa kai
So muna nan muna shiri za a yi
summit.
Stakeholder summit na kowane yankin, tattalin arziki, security, Education, almajiri problem da muke da su, ƙwaya, duk a zo a taro da stakeholders masu ilimin abun kowane gefe, a kira su a zo a zauna, kowa ya gaya mana meye ra'ayin shi yadda muke ganin za a kawo ci gaba gabaki ɗaya a yankin.
Education.
In an zo aka yi wannan, Sai a tattance duka shawarwarin da aka bayar, a fitar da littafi guda wanda in mun bi shi, to shi zai kawo mana tattalin arziki, zaman lafiya, ilimi, waye-waye duka, roadmap.
sai a hito da plan. No.
Saboda yanzu arewa ma gabaki ɗaya bamu da shi.
Babu arewa.
Yarabawa suna da nasu, suna da ajandar su da za su yi su gyara ƙasarsu. Amma yau aka ce shugaban ƙasa ya dawo arewa kuma, To ba mu da road map ɗin da za a ce da za a yi a developing yake shugaban ƙasa namu ne. To mu ga abin da muke so, A B C D, ka kai mana, ba mu da shi.
Babu.
Amma su za su zo kafin su zaɓe ka, za su ce maka, to muna son kai mana kaza, ka mana kaza, ka mana.
In ka yarda sai a zaɓe ka.
Kaga in dai commission ɗin ta samu kuɗin da take nema, to har titin jirgin ƙasa, tsarin da muka yi ma, kila ya zo ya wuce ta Gumi ya shiga ya je Kebbi.
Direct.
Eh, daga Zaria a bi ya ji shiga Zamfara, ya je ya bi ta Gumi ta an in ya zo Mayanci ya ɗauka ya tafi ya shiga Kebbi. Sannan wani ya miƙe ya je Sokoto, ya dawo ya tsaya Sokoto. Sannan a je kuma haka dai North West ɗin gabaki ɗaya mu kewaye shi da jirgin ƙasa. Kaga irin wannan development ɗin su muke so mu yi, wanda zai ka gani. To irin wannan ba sa master plan ɗinmu. Inda a ce yana ciki, da a ce duk shugaban ƙasa da ya zo ba dai sai dai ya ce to bari muku titi ba nan gurin. Kaga kenan kamar shi ya gani abin da yake gani ya dace, amma mu abin da muke so ne To dole mu yi tsari.
Ba shi ba.
Sannan kuma ba ka iya cimma gurinka a rana ɗaya. In shugaban ƙasa ka samu wanda zai iya sauraron ka, shekara 4 yake da shi. In Allah ya ƙara mai ya zama shekara 8.
Shekara 8.
To cikin shekara 8 ɗin nan, in aka jera mai program ɗaya ɗaya bayan ɗaya, to in kai ɗaya zai maka. Kamar yanzu mu ce to railway ɗinmu za mu ɗauka daga Zaria, a gyara daga Zaria zuwa Gusau.
Ya zama active now.
Ya fara, shine phase 1. To in kai fara mana wannan mun ji daɗi. In an gama kuma sai mu ce, a to mun gode wancan kai mana, yanzu kai mana daga Gusau ka kai mana shi Sakkwato. Jibi ka ce a'a, daga Zaria ka ɗauka ka kai mana wannan Kebbi.
Maybe Katsina.
Katsina yanzu ai Baba Buhari ya bayar, ai zai shiga har wannan.
Wancan da zai Niger.
Already akwai wannan. To mu yi shi da za a watsa ko ina ya samu. To kaga wannan duk tsari ne da muna son Northwest ta yi mana. Sannan ya zama cewa sauran irin su tallafi waye a ba da taki a wannan duk ba shi ba ne, wannan duk dai rage raɗaɗi ne.
Haka ne.
Amma ya zama cewa me za a yi wanda zai kawo mana tattalin arziki a yankinmu.
Da wani synergy kuke da shi da gwamnoni na Northwest din? Because da kuke da tsari, idan ba ku yi carrying ɗin gwamnoni along ba misali.
Eh, wannan kaga the first thing da commission din suka fara yi da aka rantsar da su, Sai da suka bi kowane jiha suka samu gwamnonin suka yi magana.
Ƙaddamar da su.
Sannan wannan stakeholder meeting din da gwamnoni su za su jagorance shi, za a kawo a sa su gaba saboda ya zama muna da uniform plan. Commission din da gwamnoni, dan ba zai yi a cimma guri ba in ba duk an haɗa kai ba. Ai maganan haɗa kai ne ma duka. So plan ɗin nan zai zama gwamnoni, sarakuna ne, jami'an tsaronmu, a'a, professors ɗinmu, waye, kowa kowa ya zo ya kawo ya faɗi albarkacin bakin shi abin da ya dace. So in ka wayi gari zaka gani wani ya ce tsaro a yi kaza, wani sai abu ya zama eh lalle wannan magana ita tafi ƙarfi, sai a ce to ita ce daidai, sai a ɗiba a tsaya, sai a su masana su tsaya su tantance su fitar mana da roadmap. Shine muke so mu kuma in Allah da za a yi summit ɗin nan ba da jimawa ba, wanda bisa kan shi in Allah da commission ɗin za ta yi aiki.
So daga ƙarshe, wace shawara ƙwara ɗaya za ka iya ba gwamna akan yadda kake gani za a samu sassauci na matsalar tsaron nan? Misali, in baka gan shi physically, shawara ɗaya.
Matsalar tsaro ya ɗauke ta ita ce muhimmi a gwamnatin shi. Maganan gine-gine yana da kyau, amma ya ka fara kawo tsaro, mutane su iya kula da kansu ta hanyar tsaron nan, to kana iya zuwa ka yi duk abin da kake so na gina ƙasa. Amma tsaro ita ce number one.
To, Honorable, muna godiya da ka samu dama muka yi wannan tattaunawa, kuma tattaunawar da take ɗauke da ilimi, musamman irin taka fahimta da kake da ita ga approach na governance a jihar Zamfara. A madadin dukkanin wanda suka taimaka mana domin ganin wannan shirin ya zo muku, da kuma shi bakon namu Honorable Engineer Suleiman Ahmad Gumi, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blows Online TV.
Thunder